Zan fita.
Za ka fita, mai gida?
Eh, zan fita. Kuma kin ce kina da magana, me magana?
Irin kuɗaɗen cefanen da kake ɗan bani ne? To su ne na ɗan tattara su, na ga sun taru sun ɗan yi yawa. Sai na ce bari in ɗauko maka, in baka, ka ɗan yi wani abu da su.
Duniyar ɗaka ɓera da ƙuƙumi. To ke in banda abinki, wannan kuɗin ai ajiye su zaki, tunda mutane sukan zo kina ɗan yi lokacin da ni ma ba ni da shi, kin ga in kika zo kika yi musu ai duk babu damuwa. To amma tunda kin ce haka, bari in tafi da su sai a siyo miki wa'yansu 'yan kayayyakin da zaki dinga sayarwa a cikin gida, kamar 'yan atamfofi, hijabai da sauransu ko?
Ka san menene ma, baby?
Ban sani ba.
In ka tashi ka saro min kawai ma sarƙoƙi da takalma ma kawai, saboda su an ɗan fi abin nan ɗinsu.
Na. An an fi sayan su ko?
Eh.
To ba matsala.
Baby.
Kin gani ke ma baɗi sai ki fitar da zakka.
Ubangiji Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa.
My dear,
Baby.
I love you.
Love you too. Bye bye.
Bye.
Ni ko ƙawata na fito zan tafi na manta ma ban tambaye ki ba. Gidan ya dawo daga tafiyan nan?
Ya dawo.
Ya labari?
Ai tun da ya dawo ya kasa gane kaina. Ya tambaye ni menene, na ce masa ba komai, kawai dan in ci gaba da gasa masa aya a hannu.
Kin mun daidai daga nan fiw ki gida.
Sai dai bari, ai sai ya kasa gane kaina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke mara gaskiya. Wai ke ina hankalin ke ki? Haka za mu ta zama da ke? Sai dai in kalle ki, ki kalle ni? Eh? Rai na ɓace kin turmuji ko da lokaci ba za ki kalle ni ma da idon rahama ba. Haba! Ki wa kanki faɗa don Allah. Kada ya zama ni cewa ba ana zuzzuga ki a je a kai ki gurin da ba za su iya fito da ke ba.
Kar kai zargin haka, komai fa a bayyane yake. Na aure ka ne don in samu kulawa, kuma abun ba haka ba ne. Ni yanzu da za ka burge ni ma, da ka sauwaye.
To burge wannan ko ba za ki samu ba. In dai sai na sauke miki shine burgewa. To ba zan burge ba, ba husni a wannan wurin. Dan aure ni da ke wallahi mutu ka raba. Ke wai ke kai wai me ke kanki ne?
Ras nake.
Ba riski ke ba. Haba dan Allah. Me yasa biki me yasa haka ne? Ana ziga ki a inda ba za a iya fito da ke ba. Kuma kina yarda da ziga. Muna tare da ke. To ki ga kowa ya aure da ni da ke yanzu muka fara. Ehe. In gaya miki aure daram da ni da ke kuma mutu ka raba.
Lallai kuwa ka dinga ganin tashin hankali a cikin gida.
Ai ko zama da muka fara da ke.
Wai kana nufin har yanzu bata canza wannan halayen nata ba?
To. Ya wulu. Ga maka wani magana?
A'a.
Wallahi sai abin da yi gaba.
To ni kam to ai zaka tsorata ni.
Wayyo Allah. Haji Aulu. Wallahi sai abin da yi gaba. Ga maka. Na yau cusawar ran daban, na gobe daban. Wanda aka yi min yau in ce na bari in dan lallaɓe abin. To ina? Yari nan ta ƙi hannu.
Kullum kana cikin matsala, kullum ina ganin halin da kake ciki, ni kuma in ɗauko in ƙara.
Kada mu yi wa mata dukan 'ya'yan kaɗanya. Kowace da halinta.
Haka ne.
Eh, kuma haka a tankwaran nan haka fa za mu ƙare. Saboda haka nan ƙyale.
Eh.
Eh. Wallahi wani lokaci ba fitowa nake a waje in fito a ce a'a mijin amarya amarya ya amshe ka, wallahi ta amshe ka, sai in yaƙi in ce eh wallahi, sai sun wuce ce a sha.
Eh. Eh. Wato kai kaɗai ka san abin da kake ciki.
Wallahi ni na san abin da ke damuna a jawo.
Allah ya ji kan atika.
Wato in ka ga na sun da kai ka san wanda nake tunani kenan.
Eh. Na sani wallahi. Ai eh.
To bari in ga maka. Rabu da ita. Ba ta ce ta iya ba?
Haka.
Wallahi yanzu ma nake jin soyayyan auren. Ah, kaga ai mace haka zaka mata. A'a, me take so abu kaza ki to an ki yadda ai abin da kike son. Aure ta zo ko?
Eh.
Mu zo mu zauna auren haka.
Da ni ina tunanin kana lamba ɗaya, ni kuma in maka lamba biyu.
A'a, to me zai hana?
Ni abin to wannan gwagwarmaya take faruwa. Ai gara in zauna da guda ɗaya.
A kaga haka.
To.
Tafka mata ɗaya, ƙara mata.
Sai ku zauna daidai. Ai ba za su zo duk gaba ɗaya hali ɗaya ba ne, in sun yi huɗu kowace daban-daban ne.
Eh. Gaskiya.
Abinda wanda ke bata maka wannan ita ba shi take baka ba, ita wannan sauƙi ne ta wurinta. Haka ne. Kai yanzu ban da wannan rashin da ni na Atika, zan ƙara aure?
Mm. Ha?
Ba wai ba zan yi ba ne don ko a'a. Dar nake. Billahi lazi. Kuɗin sai yanzu ba. To amma ba na san haka. Ina shekaru sun tafi. Ko da ƙuruciya dole ka daure a haka.
Mm. Wannan gaskiya ne.
Ba irin yi da ni ba sai na wuce ba nuna eh yariya ya aura. Oho, na aure ta. Amma dai na aure wanda ba ta da miji ko in ba ma yin hakan ma wai don Allah da Annabi ya za a yi yara ma su shiga.
Gaskiya ne.
Ko wani yaro shi ya tsere gemun shi ya yi masa ƙarin aure. To ne ga ina zuwa tukun kai kada kai kaga dan zaman nan lokaci ba ya tura.
To, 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 a.
Ƙara in koma wajenta. Ai wadda za a yi. Sai sake na sake wani abu.
Sai kai ka kuma laifin wato.
Billahi in ce kai ne. In ce hajiya wai.
A ba ruwa na, ba ruwa na.
Ta ba turan yini ta zarge ka.
Haje ki turan zane.
Allah ta zan kowa ciki.
To shi ke to ba damuwa.
Jama'a na gode.
Madalla, huta lafiya.
Sai na fito.
Na gode ƙwarai. Masha Allah. Kai, wani abu ne ai ya gama tsorata ni. A'a. Allah gara zuwa na ƙwaya ɗaya. Haka kurun.
Auren so in aka yi za a fi so a zauna.
Ƙawata, ina ta Allah Allah in zo in jiya ku kai da mutumin nan ban. Yau da ƙyar na yaki ce na fito na ce bara in zo in jiya ku kai da mutumin.
Ai ɗaga masa hankali na yana dawowa na ce sai ya sawwaƙe min. Kin san me ya ce? Wai ni da shi mutu raba.
Matuka raba? Rabu da shi, in ya san wata bai san wata ba, za mu ɓullo mai ta wani ɓarni ne.
Da gaske ƙawata?
Maganin biri karen maguzawa.
Auren so in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina.
Ta zaman gidan nan.
Auren so in aka yi ai zama na lumana.
Na gaji da mutumin nan. Me mafita?
Mafita, duk rashin mutunci nan da kike masa kar ki daina. Ta ko ta ina ya ji ba sauƙi.
Taɓi, biki san halin mutumin nan ba, na ce gare shi duk abin da zan masa na masa.
Bai ji wuta ba ne ba wallahi ke gara shi. Da tuni yanzu. Ban san ba ko zuciyar kare ce da shi.
Da wani mutumin ne tafiyar ba za ta yi nisa haka ba. Kin san ina ta zaman jiranki ba abin da ban masa ba.
Eh, baki masa ba. Ta ci gaba da maganar ki. Ki ci gaba da maganar shi. To ba zuciyar kare ne ba. Ke ce mai zuciyar kare. Munafuka, bushashe banza bushashe wofi. In kina ɗiga zan mai daki. Kina ɗiga zan bakin duki ki kasa. Munafuka banza munafuka wofi. Ki zo kina ga kina cewa wai me a gasa shi. A tsire ne ni. Nan ya gaso a juya wani gefe. Ha? Aure ake wa shi? Shi yasa baki sa shi yasa har yanzu baki samu aure ba kina. Hakiki ke ki ga wanda bai ji wuta ba ne. A ɗebo garwashin. Ki ɗebo garwashin nace. Bari maki albishir guda ɗaya. Wallahi da kwana 3 idan abin ya tuka koli in ba sai na sa an kama ki an ɗaure ki kafa da hannu a ɗaure ki. Ba mafita. Da miji ne da ke? Tashi ki bani. Ai ba gudun ciki ba. Taliyan banza taliyan gobe. Ke kuma taliya ya su ɗinki? Da wurinki. Kina matata kina zaune har ki bari wata ta zo ta zuga ki. Wai ke za ki bar gidan? To na ji kin baki faɗa mata abu guda ɗaya da yake ita wawa ce sai ta ce me ya maki ta faɗa abu guda. Ke na taɓa barin ki da yunwa? Na taɓa barin ki kuma baki abin da za ki sha a cikin ki. Kin rasa ne? To saboda haka an gaya miki aure yanzu aka fara. Aure ba? A yanzu za a ci gaba da yi. Na fahimce ki. Laifin ke na ko tafiya. To ba zan fasa tafiya ba. Kawai ina zan je. Namiji ne ni. A wajen haka can zan samu abin da za ku ci. Ku zauna a gida. A kawo muku abinci. Allah ya ba mu ladan abin. Kuma muna nan tare da ku.
Lallai ne. Ai dama an ce ta yaro kyau take ba ta karko. Kuma wallahi na san wannan ranar za ta zo. An ce abin da babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai hango shi ba. Ba shawarar da ban baki ba akan ki nemi zaɓin Allah kika ce ke son zuciya ke so. Kuma mu ɗan adam inda muke cutar rayuwar mu kenan.
Mu nuna mu abin da muke so lalle shi muke so. Ubangiji sai ya bar mu da san namu ya zo ya zame mana matsala. Tun farko da kin ba Allah zaɓi da ya zaɓa miki abin da
Ni gaskiya Umma na gaji da auren nan wallahi.
Ki kashe auren nan? Ai ku biki isa ba. Wannan aure yanzu kika fara shi. Domin ni ba za ki kaso aure ki zo ki zauna min a nan ina fama da kaina ba. Ba ni da miji, ban yi aure ba, ina zaune ba mai taimaka min sai Allah. Wallahi ba za ki zo ki ɗaura min nauyi ba. Ke da kika zaɓi mai kuɗin haka za ki je ki zauna a gidan mai kuɗin. Amma wannan aure ba za ki kashe shi ba. In kuma kin shirya kashe auren nan, to ki kashe aure, amma ba za ki zauna a gidan nan ba, kuma ki nemi kuɗin sa ki biya shi. Ban ci naira tasa ba, ke kika ci ke za ki biya, ki san inda za ki je.
Umma fa shi baya zama fa.
To ina zai zauna? Neman fa kuɗi yake, mai kuɗi ne fa. Kin taɓa ganin mai kuɗi ya zauna a gidansa ya saurari iyalinsa?
Auren so in aka yi za a fi so.